Masu sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullah, barkamu da sake saduwa da ku a wannan shiri na Tambaya Mabuɗin Ilimi da ya ƙunshi amsa tambayoyinku na fatawa a fagage daban-daban na addinin Musulunci. Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa yake amsawa gwargwadon fahimta. Malam, a madadin masu sauraro muna fara wannan shirin da ya maka sallama, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
In ba manta ba, a darasinmu da ya gabata malam ya yi mana bayani dangane da yadda ake shirye-shiryen farkawa daga bacci da shiga ban ɗaki da makamantansu. Yau kuma insha Allah malam zai fara da yi mana bayani akan ladubban da ya kamata a kiyaye wajen sanya tufafi da kwalliya. Akram kallah.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, salati da ɗaukaka da aminci marasa iyaka su tambata bisa shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da iyalansa da sahabbansa baki ɗaya. Hakika musulmi rayuwarsa addininsa, addininsa rayuwarsa. Addinin Musulunci bai bar komai da musulmi zai aikata a rayuwarsa ta yau da gobe ba, sai da ya inganta masa ita, ya kyautata masa ita ta yadda zai zama ya bi Allah a cikin komai, kuma ya samu kyakkyawar rayuwa a duniya da fatan samun kyakkyawan makoma a lahira. Sanya tufafi da rufe tsiraici da yin kwalliya da tsafta wani abu ne da addinin Musulunci ya tsara mana yadda za mu yi su. Musulunci ya yadda mutum ya sanya sabuwar riga, ya yadda mutum ya yi kwalliya, ya yadda mutum ya yi tsafta, ya yadda mutum ya yi shiga mai kyau. Yin ƙazanta da datti da zama da dauɗa ba tarbiyya ba ce ta addinin Musulunci ko ba alama ne na tsoron Allah ba. Akwai wanda suka ɗauka kamar sanya sabuwar riga ma alama ce ta rashin tsoron Allah, ko yin kwalliya, ko yin tsafta, ko yin guga, ko yin bula, ko yin sitati, da yin guga da goge takalmi ya kyau, duk suna ga kamar ba alama ce ta mutum, kamar duniya ce a gabansa ko bai damu da lahira ba. To lahira ba yana nufin ƙazama da zatti ko ƙazanta ko dauɗa ba. A'a, inna Allaha jamilun yuhibbul jamal. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ga wani sahabi da riga butu-butu, sai Annabi ya ce, "Iza ataka Allahu malan falyura atharu ni'imatihi alayka wa karamatihi." Idan Allah ya baka dukiya ko ya maka arziki, to a ga gurbi na wannan ni'ima ta Allah a kanka, kuma a ga cewa Allah ya karrama ka. Da Allah zai maka arziki kuma baka ci ba, baka sha ba, baka gina ba, baka sa ba. In Allah ya maka arzikin da za ka yi mota mai kyau ko ka gida mai kyau ko ka yalwata wa iyalanka ko ‘yan uwanka ko danginka, to wannan babu laifi, domin za a ga cewa ashe Allah yana wa mutane arziki kuma suna amfani da arzikin ta hanyar da ya dace.
Na'am.
Da haka kenan sanya tufafi masu kyau alama ce ko kwalliya ko tsafta, ko da tsofaffin kaya gare ka, ka dinga wanke su. Kullum a ganka cikin tsafta, ba dole sai ka ɗinka sabo ba in baka da hali ko kuma baka sha'awa. To amma tsofaffin naka ka dinga wanke su. Sannan na biyu, tufafi ana sa shi ne don su rufe al'auran mutum. Da haka duk tufar da za ta bayyana al'auran mutum, ko tufar da za ta nuna shatin jikin mutum, ko tufar da ta yi shara-shara, dama tufan da ba a so kala uku ne. Na farko, wanda za su ɗangale wa mutum da yawa har su dinga bayyana shashin jikinsa ya fito da yawa, ta yadda zai zamo cewa duk rabin jikinsa a waje.
Na'am.
Sannan na biyu, mutum ya zama cewa ya yi tufan da zai rufe masa jiki amma mai shara-shara ne, ta yadda ma wanda yake inuwa ko shi yana rana ko shi yana tsaye zaune zai iya hango jikinsa gaba ɗaya. Wasu irin tufafin ya diddika da ake sawa ko don gudun zafi ko menene, za ga cewa suna bayyana ko kaga sun yi shara-shara da yawa ko sun yi ƙofofi ta yadda za a iya gano jikin mutum. Wannan ba tufafi ba ne na kirki ko bai kamata a dinga sa su ba, ga maza ko ga mata. Sannan na uku, irin tufafin da za su matse jikin mutum, su matse shi ta yadda za su dinga nuna shatin komai na jikinsa. Wani za ga har shatin al'aurarsa ma ana gani, saboda tufan da ya sa ɗin ya matse shi yana nuna shatin al'auransa. Ko mace ce kaga ya nuna shatin jikinta da mamanta da bayanta da komai. In mai kiba ce za a gane, in siririya ce, in mai ce ce, amma ta in baka ko fara ce za a gani ta cikin tufafinta.
To irin waɗannan tufafi ba a yadda da su ba.
Na'am.
Abin da ya kamata a dinga sa tufa mai cikakkiyar saƙa, wanda kuma zai zama mai faɗi, wanda zai rufe mutum kuma ya yalwata shi, domin tufa ba kurkuku ne da mutum zai shiga ya tsuke kansa ya ɗaɗɗaura kansa a ciki ba.
Na'am.
Ya kamata ya zama ana sa tufafi masu yalwa kuma waɗanda suka dace da al'ada mai kyau, da an ga mutum an san yayi shiga ta mutunci ko yayi abin da ya kamata. Sannan na uku, tufafin da mutum zai sa ba a so su yi kama da na mata, ko kuma su na matan su yi kama da na maza.
Na'am.
Tufafi iri uku ne, akwai tufan mata kawai da yanayin ɗinkin da yanayin tufan na mata ne. Akwai kuma kayan da yake na maza ne da yanayin tufan da yanayin ɗinkin irin na maza ne. Da an ga mace da shi sai a yi ta mamaki.
Na'am.
To haka nan kuma akwai tufan da mace tana iya sawa, namiji yana iya sawa. Da aka tantance wannan tufan na maza ne ko na mata ne yana da alaƙa da al'adar garin. Domin a wata al'adar za ka ga cewa maza su suke ɗaura zani, mata suna sa wando.
Na'am.
Inda yawa za ka gamu da mutanen Bama da mutanen Indiya da Pakistan da Bangale da sauran wasu ƙasashe, sai ka tarar da namiji shine ya ɗaura zani, matarsa kuma ta sa wando suna tafiya. To kaga wannan al'adar su ce ta nuna haka.
Haka ne.
Mu a nan al'adar mu aka ga ka ɗauro zani, matarka ta sa wando kuna tafiya, tun ba sa ka ce ma wani sai ya ɗauka ko ɗan daudi ne kai ko abin da ya kama da irin wannan.
Haka ne.
So al'ada takan bambanta wajen sanya, kamar kitso ne zaka ga a wasu ƙasashe maza suna yin kitso, kuma al'ada su ce ko musulunci bai hana ba.
Na'am.
Amma akwai inda ko maza suke yin kitso da gani ka san harka ce ta fitsara, irin wanda zaka ga cewa fitsararru ne suke. Amma yanzu kaga irin bararoji maza da mata na daji da irin larabawan dawa, zaka ga cewa tun a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam da mazansu da matansu duk suna yin kitso, kuma suna zuwa gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam da kitsan su, ko bai taba cewa mazan su warware ko matan su warware ba. Amma kaga yanzu mafi yawa masu yin kitso ai zaka ga fitsararru ne suke yin kitso din.
Wata rayuwa can ta
Yawa, wata rayuwa ce ta Turai suke ɗaukowa suke amfani da ita, wanda masu yin kitson ba wai al'ada ce su ce ta nuna haka ba, wani nau'i ne na fitsara da kamanceceniya da mata a cikin al'adunsu. To kaga kaga ɗanka da kitso maza je a gware shi.
Na'am.
Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya la'anci masu kamanceceniya da mata daga cikin maza da masu kamanceceniya da maza daga cikin mata. Da haka kowa ya tsaya akan kamarsa da yanayinsa. Tun haka yaro yana ƙarami ake raba shi da duk wani al'adu da aka san sun keɓanta da mata. Haka nan mace ake raba ta da duk wani al'adu da aka ga sun keɓanta da maza.
Na'am.
Saboda haka in ya ga yana tafiya ko yana murya irin na mata, ko yana tafiya irin ta mata, ko yana ɗauko kayan kwalliyan mata yana sawa, ko yana ɗaura zani, sai ga an ƙoƙari an raba shi da wannan. Don ya taso a haka sai kaga ya zama irin wancan halin.
Na'am.
Ko kuma ita macen aka ga tana shiga cikin maza tana ɗaukan al'adunsu, sai a ƙoƙari a kwaɓe ta, a yi ƙoƙari a batta akan ɗabi'o'inta da halayenta da tarbiyyarta ta mace. Sannan ba a so, abu na biyar, mutum ya sanya tufa wacce take da zanen hoton mutum a jiki ko kuma da zanen cross a jiki.
Na'am.
Nana Aisha ta ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama baya barin wani abu a cikin gida daga cikin tufafi wanda akwai zanen cross a jiki. Yanzu aka ga irin kalan yadi da kalan ɗinki da ake yi da kalan zane na jikin hula, ba a la'akari da cewa wannan abin ya yi kama da cross ko bai yi ba. Saboda haka bai kamata a dinga barin wannan ba. Hakanan hotuna da ake yi a sa a jikin riga, shi ma wannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gana na Aisha da labule wanda akwai hoton tsuntsaye a jiki, ya ce maza ki cire min wannan labulen naki, domin surar da ke jiki bata gushe ba tana bujuro min a lokacin da nake yin sallah.
Na'am.
Sannan na shida, namiji an hana shi ya sa zinare. Mutum ba zai sai agogon zinare ko zoben zinare ba ko bairo na zinare, duk waɗannan ba su dace ba. Mata su ne ya kamata su yi bajo na zinare, su yi agogo na zinare, su yi bairo na zinare, su yi ɗan kunna da sarƙa da awarware da yari duk na zinare, su an halatta musu. Amma shi namiji sai dai ya na azurfa ko ya na wani abu mai tsada, amma ba dai gwal ba.
Na'am.
Gwal a bawa mata. Hakanan alhariri shi ma namiji ba zai sa riga alhariri ba, sai dai mata su ne aka ba su dama.
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ɗauko zinare, ya ɗauko wato alhariri, wannan a hannun damansa, wannan a hannun hagu, sai ya ce inna hazaini haramun ala zukuri ummati.
Na'am.
Waɗannan abubuwa guda biyu da kuka ga na ɗaga haramun ne maza a cikin al'umma ta su dinga yin amfani da su. Sannan abu na bakwai, ba a so mutum ya yawaita tsawaita tufafinsa har su zama suna jan ƙasa. Su mata su aka ba wa dama tufafinsu su dinga jan ƙasa. Dalilin da yasa aka yi musu haka abu biyu ne. Na farko, zai taimaka musu wajen ƙara suturce ƙafafuwansu, domin za ka ga a cikin waƙoƙin Larabawa wasu in sun fara siffanta mace ma daga ƙafarta suke fara siffanta ta. Da haka suna so su ga ƙafan mace. Akwai wanda shi ya ma fi sha'awar ya ga ƙafan mace fiye da ya ga fuskarta, domin ƙafan mace zai nuna shekarunta, zai nuna kyanta, zai nuna yanayin halittarta da ɗabi'arta ma ta mu'amala.
Na'am.
Saboda haka ne ake ɓoye ƙafan mata, ake rufe ta. Kuma su ma matan da yawa wasu kan so su bayyana ƙafarsu, da haka za ga sun mata kwalliya, sun mata zane-zane irin na abin nan ɗin da suke yi na ƙunshi kala-kala, kuma a sa mata takalmi coge, farcen a yi masa kwalliya da wani kalan yalo ko shuɗi ko fari ko ja ko waye, dan dai duka a kalli ƙafar nan. To musulunci kuma so yake mace ta ɓoye ƙafarta.
Na'am.
Shi namiji shine ake so ya bayyana ƙafarsa, ta kuma ci ta ɓoye ƙafarta, saboda ita ƙara suturce ta ake da ƙara ɓoye ta saboda darajar da take da ita a addinin musulunci.
Na'am.
Saboda haka a dinga lura da tufafi kada su dinga jan ƙasa suna ɗebo ƙazanta da sauransu. Kuma idan mutum yana sakin tufansa na jan ƙasa, akwai matsaloli guda biyu. Matsala ta farko shine tufan baya tsafta, domin kullum za ga ƙasansa yayi datti, yayi dauɗa. In akwai najasa ma wataran za ka ga cewa ya kwaso wannan najasar. Sannan na biyu, baya ƙarko. Duk abin da yake jan ƙasa dole ta nan zai fara mutuwa, saboda take shi da ake yi da jansa da ake a ƙasa, ta nan zai fara mutuwa.
Haka.
Shi yasa hadisi ya zo abin da yake wato na izar, tunda da can izar ake ɗaurawa, zani ne maza suke ɗaurawa. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce abin da ya ƙasa da wato idan sau na izar ɗin mutum, to wani abin yana cikin wuta.
Na'am.
Wani hadisi ya ce Allah ba zai kalli wanda ya ja wato abin nan izar ɗinsa da takama ba a ƙasa. To da haka wannan sai a kiyaye su. Kuma mata an ba su dama saboda su tutse kafarsu, su ba su da laifi. Amma yanzu ka lura za ka ga maza sun fi sha'awar su ja tufansu a ƙasa, mata kuma sun fi sha'awar su ɗaga tufansu. Me yasa haka? Saboda ita mace gwargwadon yadda ta ɗaga tufanta sama, gwargwadon yadda al'auranta ta bayyana. Shi yasa kaga ai ƙasashen da suke ganin sun ci gaba, kullum ƙara rage tsawon rigar mace ake yi, ana ƙara rage tsawon siket ɗinta. Tun ana kai shi da iya idan sau, aka dawo da shi ƙwauri, aka dawo da shi gwiwa, aka dawo da shi cinya, yanzu ba a ma san ina za a ba, saboda kullum ƙara rage tsawon abin ake yi.
Shi. Amma shi wannan izar ɗin da kake magana a karam kalla, akwai masu cewa dama shi wannan hukuncin sauko da tufafin ya wuce idan sawu ya tsaya ne akan wancan izar ɗin. Mu yanzu wando muke sa cewa wai ba hukunci akan wando.
To izar da wando duk hukuncinsu ɗaya, domin Abubakar Siddiqu ai yana sa wando yana sa izar. Kuma gashi an ce kada ya ja tufansa a ƙasa. So kalman izar da aka faɗa, an faɗa abin da ya fi yawa ne. Gashi ma a aikin haji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda bai samu izar ba falyalbisu sarawila, ya sa wando.
Na'am.
Kaga annabi ya faɗi wando kuma ya ce a sa shi. Saboda haka kaga kenan hukuncin yana haɗawa da masu sa wando da masu sa izar. Abin da yasa aka takaita shi akan izar ɗin, saboda izar ɗin shine yafi yawa a wannan lokaci.
Na'am.
Maza sun fi ɗaura zani. Yanzu ku kaga al'ada ta juyawa, mata ke ɗaura zani, maza ke sa wando. Tare da cewa duk namiji yana iya sa zani ɗin, mace ma tana iya sa zani kuma tana iya sa wando.
Na'am.
Kuma wando ma ya fi dacewa da mata, don su ne suke in za su tsallaka guri ko za su hau abin hawa ko waye ya fi nuna al'aurarsu. To ko mace za ta sa zani ta dinga sa wando daga ciki, ta dinga sa dogon wando sai ta ɗora zani a kai. Shine zai fiye mata, ko zanin ya kwance ko iska ta buɗe ko wani abu ya faru, ba za a ga al'auranta a fili ba.
Na'am.
To sannan idan mutum zai sanya tufafi ana so ya fara da dama, wato in wando zai sa ya fara zura kafar dama, idan riga zai sa ya fara sa hannun dama, sai abin da ba shi da dama da hagu kamar hula, Kawai shi sai a ɗora shi da bismillah. Amma ragowar duk abin da yake da ɓangaren dama da hagu, to mutum ya fara sa ɓangaren dama, kamar yadda Nana Aisha ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallama yin dama yakan ƙayatar da shi a cikin al'amarinsa gaba ɗaya. Wajen sanya takalminsa yakan fara sa kafar dama, wajen tsefe kansa yakan fara tsefe ɓangaren dama, haka wajen yin tsarki ko yin alwala ko yin wanka yakan fara da ɓangaren dama, ya fara wanke kafafun dama, hannayen dama, ɓangaren dama, yankin dama. Saboda duk wannan duk fata ne na cewa dai Allah ya sa mu zama 'yan dama, mu karɓi littafin mu a dama, mu yi dama, mu tafi aljanna.
Amin ya Allah.
Na tara, wato ana so mutum ya dinga ɗinka tufafi sababbi gwargwadon hali. Mutum ya dinga yin ɗinki lokaci bayan lokaci, kuma zai sa sabon tufa ɗin nan ya yi wannan addu'a ya ce, Alhamdulillahi alladhi kasani hadha thawba wa razaqanihi min ghairi hawlin minni wala quwwati. Ce yabo ya tabbata ga Allah wanda ya tufatar da ni wannan tufa kuma ya azurta ni da wannan riga ba tare da wani dabara ta ko wani ƙarfi na ba, kamar yadda zuwa hadisin Abu Dauda da sanadi Hassan.
Na'am.
To sannan na 11 kuma akwai hadisin da yake cewa an so mutum ya dinga sanya tufafi farare. Kowace kala mutum yana iya sawa, in dai ba wata kala ce da ta yi kama da wani al'ada ko wata aƙida daban da ba ta musulunci ba, ko wata al'ada daban da ba ta musulunci ba, ko wani shiga ce ta zama kala ce ta fasikai ko ta fajirai ko ta wasu masu mummunan manufa ko aƙida ko mara kyau, to wannan mutum sai ya nisanci sa wannan kala.
Na'am.
Amma ba haka ba, duk wata kala na tufafi mutum zai iya sanyawa. Ana sa farare, ana amma fi son sa farare, da duk wani mai ratsi-ratsi da kaloli duka ana sawa. Ko ma hadisi da ya zo ya ce mutum ya daina sa mai ruwan gwal ko kuma ya daina sa ja, saboda kafiran lokacin irin shigar su kenan. To idan mutum ya yi sai a ga kamar su ɗaya.
Na'am.
To amma yanzu ba wani kaya da aka ware shi musamman na kafirai. In ko har mutum ya ga hakan, to kada ya dinga irin wannan shigar, ta yadda wani ya hango shi zai ce ai wannan ba musulmi ba ne.
Na'am.
Kamar da ana ga shigar court da waye, kafin abin ya yadu an ɗauka shiga ce ta wanda ba musulmi ba. Amma sai ga manya-manyan shehinnan ƙasashen Turai da ƙasashen Larabawa, za ka babban malami mahaddacin Qur'ani, wani profesa na addinin musulunci, ka gan shi da coat ɗinsa da naktayi ɗinsa. Kaga ashe ya nuna shigar ba wai ta iya waɗanda ba musulmi ba ce, har musulmin gurin haka shigarsu take ta mutunci ga kowa da kowa. Na 11, an so mutum ya dinga sa turare. Sa turare yana da muhimmanci idan mutum ya yi shigarsa ya sa turare, kuma ma ya zama yana yawo da turaren.
Na'am.
Sai dai in a cikin harami yake da aikin haji ko umara, ko kuma mace ce wacce za ta fita waje, to ita ba a so ta sa turare mai kamshi ba, amma za ta iya sanya wanda zai cire mata karni da sauransu, wanda sai an zo jikinta dab za a ji shi, kamar irin wanda za ta shafa a jikinta, da wanda za ta sa a tufanta, da wanda za ta fesa a hammatarta da sauran gurare waɗanda suna iya ɗaukan karni ko wari da sauransu.
Na'am.
Wannan tana iya sawa. Amma irin wanda yake tashin kamshi duk unguwa a ce ga wane ya zo, ko duk gari, ko cikin mota ko waye, to irin wannan an hana mace ta sa, kuma yin hakan ma ya saba wa tarbiyya ta addinin musulunci.
Na'am.
Sannan an hana ta hanyar kwalliya yin duk wani abu da za a ce an yi shi ne don ya ƙara wa mutum kyau ko ya ƙara masa kwalliya ko ado, kamar misali yin zane-zane a jiki. An hana namiji ko mace, wanda yanzu wata al'ada ta shigo daga ƙasashen Turai, shine sai ka ga mutum an zana maka kunama ko maciji ko dragon ko wani abu a gadon bayansa, an masa tsatsewala, an masa kadangare a jikin hannunsa, wanda da can can an taɓa yin irin wannan, daga baya ya mutu.
Na'am.
To amma yanzu an ƙara shigo da shi da wata siga saboda 'yan kokawa da 'yan ƙwallo da 'yan bal da waye suna yin irin wannan, sai matasanmu suke zuwa ake yi musu.
Na'am.
To wannan haramun ne yin wannan zane-zanen. Hakanan aske gashin gira da ake yi shi ma ya saba. Hakanan kankare haƙori da ake yi don ai kyau shi ma ya saba. Irin su ƙarin gashi da ake yi, duk wannan ya tabbata hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce Allah ya la'anci mai yin zane na wuta da wacce ta yi mata, da mai aske gashin gira da wacce ta aske mata, da wacce take sassaƙe haƙorinta don ta yi shirya ta ƙara kyau, masu canza halittar Allah, da kuma wacce take ƙara gashi a kanta. Duk waɗannan ba kwalliya ba ce. Yanzu ma har gashin gira ma ake sawa daban, A kuma ƙara wasu abubuwa, a ƙara girman kumatu, a ƙara aje a ƙara buɗe ido ya zama ƙato, ko a je a gyara leɓe, ko a gyara mama, ko a gyara duwawu da sauran abubuwa dai da duk aka fito da su wanda ake ga cewa kwalliya ne ko kuma ƙarin kyau ne ko kuma zamani ne ya zo da abin, ke baki da shi to kina iya zuwa a yi miki plastic surgery ko a yi wani abin da zai ƙara wannan. To duk waɗannan abubuwa ya kamata a ce an kiyaye su.
Na'am.
Kaga ashe addini ya yarda da tsafta, ya yarda da kwalliya, ya yarda da sa tufafi mai kyau, amma yana da ladabi da tsarinsa na irin tufafin da ya kamata mu sa. Mu dinga yin shiga da an gan mu an ga masu mutunci tsakanin mazanmu da matanmu. Idan za a yi shiga wacce aka san mai shara-shara ce, ko ka siyo matanka tufafi masu shara-shara, to su dinga sa maka a gida.
Na'am.
Ko wasu tufafi da bai kamata a fita da su waje ba, to ana iya yi maka kwalliya da su a gida. Kaga kwalliyan mata kenan ta kasu kashi uku. Akwai kwalliya da ake yi wacce ta shafi irin tufafin da za a sa. Wannan lesi ne ko shadda ne ko wani kalar yadi ne ko wani abu ne wanda yake da kyau in an sa. To irin wannan duk kwalliya ce da za a yi wa mai gida a cikin gida da sauran waɗanda ya kamata su ga wannan kwalliya kamar yadda shari'a ta amince. Sannan akwai kwalliya ta irin abubuwan da za a shafa da irin wanda za a sa a jiki, irin nau'in mai da za a dinga shafawa a jiki ko na gashi, ko irin wato hoda da za a sa a fuska, ko irin jagirar da za a sa a ido, ko irin jambakin da za a sa a leɓe, ko irin kayayyakin shafawa a jiki waɗanda suke sa jikin mace ya laushi ko ya ƙyalli ko ya kyau ko ya ƙamshi. Da irin waɗannan abubuwa bai kamata a dinga bayyana su ba, don bai kamata a kashe kuɗi a sai kayan kwalliya masu tsada sannan kuma a zo kan hanya a ba su kowa da kowa yana gani ba.
Na'am.
Sannan na uku akwai kayan kwalliya waɗanda su kuma siyansu ake a sa su, kamar irin kayan kwalliya na sarƙa da mace za ta sa, da ɗan kunne da yari da sarƙa da bajo da manduwa da sauran abubuwa da za a sa hannu na awarwaro da sauransu. Duk waɗannan ya halatta mace ta sa na gwal ko ta sa na roba ko ta sa na itace ko na katako ko wani iri dai da aka yi masa design mai kyau. Amma ƙarfe, tsuran ƙarfe, baƙin ƙarfe, shi wannan bai kamata a dinga yin kwalliya da shi ba, domin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce hilyatu ahlin nar, wato shi ƙarfe tsuransa kwalliya ne na 'yan wuta, dan shine aka yi ta faɗa Alkur'ani za a ɗaɗɗaure su da ƙarafa, a yi musu ankwa, a yi musu mari, a yi musu sakandami, a yi musu sauran abubuwa da za a ɗaɗɗaure su da shi, su ƙugiya da sauransu. Shi yasa ba a kwalliya da baƙin ƙarfe, sai dai sauran abubuwa da ba ƙarfe ƙarara ba wanda su ana iya yin kwalliya da su. To haka nan shi ma namiji an yadda ya sa zobe na azurfa ko na wani kala, amma ba ƙarfe ba, ba kuma zinare ba. Sannan mutum zai iya sa zobe a hannun dama ko ya sa hannun hagu. Sannan zai iya sa hularsa ko a gaban goshi ko a baya ko a tsakiya. Sannan kuma wandon da zai sa ko rigar da zai sa ya zama cewa mai yalwa ce, mai faɗi, ba mai shara-shara ba, ba mai tsuke jiki ba, ba wacce take jan ƙasa take tara masa shara a baya ba, da sauran irin shiga da ba al'ada ce mai kyau ba.
Na'am.
Wato abin da ake so dai shigar da mutum zai yi da abubuwan da mutum zai sa a jikinsa, da an hango shi a ga kamilin mutum. Haka shigar da mace za ta yi, da an hango ta a ga wannan mace ce ta yi shiga ta mutunci. To kaga abin da ake so kenan, mutum mutunci. Duk abin da za ka yi shiga ka zama ka yi shiga ta mutunci. Sannan mun ji baya daga cikin musulunci zama da dauɗa ko zama da datti ko ƙazanta ko rashin kwalliya ko mutum ya bar jikinsa duguzunzun, alhalin yana ga kamar wannan ɗin wata ɗabi'a ce mai kyau ko wani addini ne. Sam al'imamu Shafi'i ya ce kyawun rigarka baya rage maka daraja a wajen Allah mutuƙa kana tsoronsa. Ice munin rigarka baya ƙara maka daraja a wajen Allah mutuƙa kana sabansa.
Na'am.
Saboda haka kada mu ƙara jingina wa addini datti ko ƙazanta ko dauɗa ko sauran abubuwa da ba su dace ba, duk muna ga addini sam inna Allaha jamilun yuhibbul jamala. Sannan kuma komai mutum ya daina ƙure na ƙarshe, kaka ce mota sai ta ƙarshe, riga sai ta ƙarshe, abin hawa sai na ƙarshe, ka dinga tsakaitawa. In kana da hali kaka dinga yi mai tsada da yawa kuma ka dinga yi mai arha da yawa, ka dinga shiga tsakiya tsakiya.
Na'am.
Don wannan tsakiya tsakiyan zai hana ka alfahari kuma zai hana ka rashin godiyar Allah. Saboda muna fata Allah ya samu dace.
Amin ya Allah. Masu sauraro, a nan za mu dakata a gabatar muku da wannan shiri na tambaya mabuɗin ilimi, ɓangaren da malam ke mana bayani a game da yadda ya kamata rayuwar musulmi ta kasance dare da rana.
In Allah ya so, a shirinmu na gaba za mu ɗora daga inda muka kwana, amma kafin sannan annan muke sallama da malam, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
A madadin sashen addinin musulunci na wannan gidan rediyo da yake kawo muku shirin, da Alhaji Kabiru Sani Kwangila ya kasai, Allah ya saka masa da alkhairi da yake ɗaukar nauyin kawo muku, da dukkan masu bada gudunmawa domin samun nasarar gabatar da shirin, Habib Ja'far Madobi da na gabatar nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullah.
من صلى صلاته والصبر في كاساته. من صلى.